أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da shigowa wannan wata mai albarka, watan haihuwar manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fatan kasancewarku tare da mu insha Allahu har izuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam ala
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka da kuma taya ku murna na shiga wannan wata na Rabiul Awwal mai albarka.
To barkan mu juna Malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata su malam suna yi mana bayani tare da masu kallonmu akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Idan su malam suna da wani abu da ya rage dangane da shi wannan yaƙi din, insha Allah su malam za su iya kammalawa sai ya zama na cewa mun je maudu'i na gaba. Idan kuma babu, sai su malam su dora mana tare da masu kallon mu a maudu'i na gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. والسلام عليكم.
عليكم
أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Malam Shamsu, a dunkule ba wani abu da zan kara akan abin da yake da alaka da yaƙin Uhud.
Na'am.
Wannan yake nuna cewa mun kammala magana a kai, wanda zai ba mu damar ya zama cewa mun shiga yaƙi na gaba. Kamar yadda na faɗa, na ba da abin da yake malamai sun kira shi da yaƙi ba zan yi magana a kai. Zan yi tarkizi ne ya zuwa yaƙoƙin da za a iya cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi tarayya a cikin yaƙi ɗin.
Na'am.
Kuma zan fi ba da mahimmanci ga yaƙoƙin da yaƙi ɗin ya wakana ko kuma akwai wani abu da ya faru a gurin wanda yake da buƙatar a yi bahasi da bincike a kai.
Na'am.
Wannan yasa bisa ɗabi'a kai tsaye za mu shiga abin da ake kira da yaƙin Ahzab ko kuma yaƙin Khandaq.
Na'am.
Kafin nan akwai wata hadisa wa wani yaƙi da ya auku wanda malamai suna alaƙanta yaƙin Ahzab ɗin da wannan abin da ya faru ɗin.
Na'am.
Illa da ya zama wata hadisa ce da ta auku da ba a yi yaƙi ba, wannan yasa ba na da buƙatar in ɗauki lokaci a kanta. Zan faɗe ta da surar da za ta iya taimaka mana a bahasi.
Na'am.
Babu shakka mun yi ishara da nuni a bahasoshi da suka gabata, sannan duk wani mai bibiyar tsari na rayuwar tarihi kama daga da kuma wanda ya san yadda siyasa take a wannan zamani din, ya san akwai abin da ake kira da ƙawance.
Na'am.
Wanda babu shakka uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ƙoƙari ya samar da ƙawance da al'umman da suke kewaye da gurin da yake rayuwa.
Na'am.
Wannan yana da nashi tasirori a gudanarwa da siyasa, bal ko mun kau da kai ya zuwa ga wannan wani abu ne da musulunci yake kwaɗaitarwa da ƙarfafawa.
Kuma wannan ne zai iya taimaka ma al'umman musulmi gurin isar da saƙon musulunci cikin sauƙi. Saboda duk lokacin da ya zama mutum waɗanda suke kewaye da shi yana da saɓani da su, so fil a'ammil agalab wannan saɓanin da rashin jituwa da yake tsakaninsu, ana so ko ba a so, sai ya yi tasiri ga aikin alkhairin da yake so ya yi. Wannan wata waƙi'iyya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci duniya ta kasance haka. Duniya duniya ce ta asbabu, ta sabubba. Sannan ko menene ya auku, to yana da sababin da ya samar da shi. Sannan in sababi ya auku, musabbabin da zai auku, abin da zai auku, ana so ko ba a so, fil a'ammil aglab sai ya auku. Wannan yasa na faɗa miraran wa tikraran, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ya isar da musulunci ba ne zuwa ga al'umma akan asasin mu'ujiza bala akan asasin waɗannan sabubba na zahiri. Wannan ne kuma zai taimaka ma al'umman musulmi gurin su ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam madubi a gurin isar da saƙon musulunci ɗin, ƙari akan gurin aikata addinin musulunci. Wani a bisa ɗabi'a, ƙa'ida ta addini da hankali da siyasa tana hukunta cewa mutum ya yi ƙawance da waɗanda yake rayuwa da su a manɗaka ɗaya, a area ɗayansa hatta abiyar. Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙulla ƙawance da ƙabilu mabambanta, kamar yadda kuma ya yi ƙulla alƙawurra da ƙabiloli mabambanta, wanda ba yaƙi, ba cuta ba cutarwa a tsakaninmu a dunkule. Wanda babu shakka mutuntaka tana hukunta cewa in an ƙulla alaƙa da yarjejeniya da mutum, to kowane ɗarafi ɗin ya kiyaye wannan yarjejeniyar da aka ƙulla. Wannan kuma mafi yawa, in ban ce da'iman wa abadan ba, wannan yarjejeniyar ta gine ne akan asasin maslahohi da suke koma ma dukan ɓangarori ɗin, wanda kowa zai duba ya gani cewa iya akwai maslahar shi a wannan ƙawancen da wannan yarjejeniya da aka ƙulla da kuma alƙawari da aka ɗauka na a rayu rayuwar mutunci, rayuwar amana, A tsaka da zama lafiya.
ya zama lafiya.
Wannan babu shakka babu kokonto zai taimaka ma al'umman musulmi gurin aikata musuluncin da sura mai kyau da kuma isar da shi isarwar da ta gina akan asasin kafa hujja da dalili, wanda zai zama duk wanda ya karɓa ya fahimta ya gane ne ya karɓa. Illa kawai akwai abin da ya auku wanda malamai sun kai ruwa rana akan bahasi din, abinda a tarihi malamai suka kira da yaƙi ɗin Banu Nadir. Malaman nan sun kai ruwa rana akan me ya sabbaba yaƙi ɗin, wanda zantuka ne mabambanta na dalilin sababuwar yaƙi ɗin. Illa akwai abu ƙwaya ɗaya da za ka iya cewa a duk cikar malaman nan sun yi tarayya a kan shi, cewa su Yahudawan Banu Nadir ɗin sun yi ƙoƙarin shahadantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Tunda an shirya ne cewa za a yi yaudara da kisan kwantan ɓona ta yadda zai zama cewa an wurgoma da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dutse ko kankara, wanda zai zama cewa an shahadantar da ma'aiki, tare da cewa akwai yarjejeniya a tsakaninsu.
Na cewa ba wanda zai yaƙin wani, kila ko a haɗa kai da shi a yaƙi ɗayan ɓangare.
Yawa akwai yarjejeniya yawa kaga ta zaman lafiya da su, da kada kuma wani cin amana ya bijiro.
Na wanda yake nuna sun saba kenan.
Wanda yake nuna sun saba ƙa'ida, yarjejeniya da aka yi da su sun saba ta.
Malamai sun kai ruwa rana me ya janyo sabbabawa, wanda bana da buƙatar ya zama na shiga wannan bahasi ɗin.
Na'am.
Wannan yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan saƙo ya tarar da shi na shirin da suke yi, wani ba'alin ruwayoyi yana cewa ba wanda kuma shine abin da malamai suka fi ishara da shi, Jibrilu alaihi salam ya ba shi labari. Wani ba'alin ruwayoyin yana nuna cewa akwai wata mata da tana da ɗan uwa ba ansari, ita ta ba da labarin shirin da ake yi.
Na'am.
Almuhimmu shiri ya tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a dunkule bahasin shi a muhallin shi ci gaba da zaman waɗannan Yahudawan a wannan gurin tare da alkawarin da suka warware wani abu ne da a lissafi da hankali bai kyauta da dacewa ba.
Na'am.
Musamman daidai wannan lokaci ɗin suna da mutane a cikin al'umman musulmi da suke goyon bayan Yahudawan.
Na'am.
Musamman Abdullahi ibn Ubay ya ba su lamuni da alkawarin cewa idan al'umman musulmi sun je wannan gurin nasu, to zai kawo musu ɗauki da rundunoni masu yawan gaske.
Na'am.
Wani ba'alin ruwayoyin yana ishara da nuni da cewa Ƙuraishawa ma sun nuna cewa za su kawo musu nasu ɗauki. Saboda a farkon al'amari da ta bayyana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san shirin da suke yi, wani a bisa ɗabi'a sun san cewa wani abu ne da sun saba ka'ida.
Na'am.
Kuma sun san ƙoƙarin kisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani abu ne da al'umman musulmi ba za su bar shi ya wucewa haka kawai shikenan sun yi ƙudiri, sun yi tsari, kuma al'umman musulmi su ce to tunda ba su kashe ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba shikenan. La, ƙa'ida ta hankali da ƙa'ida ta zamantakewa a wancan lokacin suna da buƙatar al'umman musulmi su yi raddul fi'l. Wannan abin sakamakon cewa munafukai sun ce za su kawo musu ɗauki, sai suka ƙara tunzura da cewa da abin da zai auku a dunkule ya auku.
Na'am.
A ƙarshe sai ya zama cewa masu kawo musu ɗaukin ba wanda ya iya kawo ɗauki. Wannan a ƙarshe sai suka gane cewa masu yi musu alƙawarin ba su ɗauki an yau sun yaudare su.
Na'am.
Saboda haka ba abin da ya rage musu illa cewa su bar wannan area ɗin da wannan mantika ɗin da wannan yanki ɗin, su koma wasu gurare. Wanda kuma yana cikin abin da shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nema a gurinsu. Saboda ba yanda za a yi ga wannan ƙoƙari ɗin, gashi kuma an zo ana ƙoƙarin a haɗa kai da su a murƙushe al'umman musulmi, wanda al'umman musulmi ci gaba da wanzuwarsu kusa da al'umman musulmi yana da haɗari. Wani a dunkule yasa wasu suka manya-manyan su suka yayyado kowaɗanne gurare, wanda a dunkule ba a yaƙi ba, kuma ya zama cewa dukiyoyinsu dama ba zai yi su kwashi dukiyoyinsu ga baki ɗaya ba. A dunkule dole ya zama cewa wani abu na dukiyoyinsu sun bar shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sakamakon yan uwantakar da ya kulla tsakanin muhajiruna da ansar, ya nemi cewa ansaru ɗin su bari a ba muhajiruna wannan abin da suka bari. Wani a dunkule abin da za mu iya cewa yana da alaƙa da yaƙi ɗin Banu Nadir, wanda ba yaƙi ya kai ba insafi.
Na'am.
Sun yi khiyana ne, illa malamai sun yi bahasi sun kai ruwa rana a kai, musamman Said Murtada ya bi fakara-fakara ɗin labari, musamman da ya zama yana cikin wata hadisa da za ka ga kamar hadisa ce a yanda ya kira ta da ba ta da wani tasiri, amma tana da tasirin da ya kamata a tsaya a yi bahasi a kai. Illa abin da ya sa ni ban yanzu ba na da buƙatar in shiga bisa la'akari da cewa ba yaƙi a kai ba. So kuma a cikin al'ummar mu ba wani abu da a iya sani na wanda al'umma suke magana mai alaƙa da wannan hadisa ɗin Banu Nadir, tunda wani lokaci zai iya yiwa Wani abu ya zama muhallin tattaunawa da ana da buƙatar a yi tankaɗe da rairaya a kai. So wannan kaga in ya zama dama wani maudu'i ne da ana yana da buƙatar tankaɗe da rairaya, so wannan shine mutum yake da buƙatar ya tsaya ya yi fashin baƙin mi ya auku, menene aka yarda da shi, menene ba a yarda da shi ba, ila akiril ka'ima. Wanda a iya bibiya ta al'umman wasu ma ba su ma san da bahasin Banu Nadir ɗin ba, badantana a fara nakashawa da bahasi a kai. Wannan yasa na faɗe shi ne a matsayin shimfiɗa da za ta taimaka muna zuwa ga abin da yake da alaƙa da yaƙin Ahzab.
Na'am, wannan zai zama walala kenan ta fuskar tarihi su malam suke so su ishara da nuni kenan. Amma walala in muka kalli rayuwarmu ta yanzu, musamman uslubin da su Yahudawan suka ɗauka na ƙoƙarin igtiyalin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ga cewa kenan wani abu ne da ya samo asali tun asali suna da wannan. Saboda in muka kalli yanzu abubuwan da ka faruwa a duniya, duk da ba shine ba su ba, amma maybe ta wannan fuska zai zan akwai wani nau'in alaka. Wannan igtiyalin shaksiyoyi a kashe wato manyan mutane daga cikin bayan Allah musulmi ya samo asali kenan tun daga zamanin Khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Shi siyasa ce da ɗan adam, na yi ishara da nuni a kai, shi wani lokaci mutum tashin farko in ya ga wani motsi, so yakan yi mai ta'amuli ta'amulin shaksu, wanda kuma kamar yadda na yi ishara, malamai da yawa a makarantar mu suka yi ishara, wani lokaci al'ummar musulmi mukan faɗa wannan matsala. Mu ne muke ƙara nuna ma maƙiyanmu cewa a tafiyanmu shaksu yana da kima da daraja a ciki. Wannan yasa a bisa ɗabi'a, sawa'un Yahudawa ko ba Yahudawa ba, da'iman wa abadan in ya zama akwai wanda yake shine jagaba, to in ba sa so tafiya ɗin ta wanzu ta ci gaba, sukan yi ƙoƙarin kisan shi ne, ta yadda suna sawwarawa in suka kashe shi zai zama al'amurra sun tsaya. Wannan ya sa musulunci da duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya bayyana musulunci a matsayin hanya, a matsayin haɗi. Wannan yasa kuma da'iman wa abadan, musamman mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam, duk wani abu da suke suna yi ƙoƙari su gina shi akan haɗi ne, akan tafarki, ta yadda ba mutum ba ne. In ya zama tafarki ne, kawar da shi baya da sauƙi. Da gaske ɗabi'a ce ta ɗan adam, in akwai wani da shi ne shugaba, in aka shahadantar da shi, al'umma ya zama cewa sun ji ba daɗi. Kuma wani lokaci zai iya yiwuwa ya zama har a motsin da al'umma ɗin suke yi ya taɓa su, amma a ƙarshe za ka ga an shanya wannan abin da ya auku, an ci gaba da tafiya. Me yasa? Saboda tafiya ce ta haɗi, ta farki, ba shaksu ba. Muhimmi abin da nake so in ce, tunani ne da ba iya Yahudawa a wancan lokacin suke da shi ba. Ɗan adam mafi yawa wani lokaci masu irin ɗabi'ar kisa ko da yaushe suna ganin kashe mutum shine halli da mafita a gurinsu. Wannan yasa kuma ƙa'ida ce da musulunci ya ba da, wannan aya Alkur'ani ce, ba buƙatar in tsawaita magana a kai, cewa musulunci ba shaksu ba ne, tafarki ne. Almuhimmu, abin da ka faɗa, muka zo bahasin da za mu shiga yanzu zai ƙara bayyanar da sisa ɗin waɗanda ka buga misalin su da ya suke ta'amuli da abubuwa tun a wancan lokaci ɗin, wanda a yanzu zai wa al'umma sauƙin gane wasu abubuwa da suke aukuwa. Wannan shine abin da ya auku da Banu Nadir. Wannan a dunkule, ba tare da na shiga tafasil ba. Akwai bahasi da yawa da malamai suka yi wanda za ka iya cewa bahasin Sayyid Murtada, in ka haɗa wannan matsala ɗin za ka iya samar da wani ɗan ƙaramin littafi akan iya kawai wannan yaƙi ɗin, akan bashin baƙin da ya yi. La na da buƙatar a shiga shi, musamman da ya zama ba yaƙi a kai ba. Yaƙin Ahzab ya auku ne daidai lokacin da al'ummar musulmi suna da fata na cewa yanzu za su zo su gina rayuwarsu, abin da yake da alaƙa da tattalin arziki, saboda ɗabi'ar yaƙi a koyaushe yana haifar da mushkila a tattalin arziki.
Sannan yana tare da abubuwan da suna da buƙatar daga baya a tsaya a warware su. Ƙari akan wannan zai hana al'ummar musulmi sakewa da walwalawa gurin isar da addinin musulunci da surar da shi musulunci yake so, sura ɗin dai wannan da muka yi ishara na salon ma'aiki, ka kira mutane bil hikima wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan shine hanya ta shigowa addini da kira ya zuwa ga musulunci, wanda nesa ko a kusa ba mu yi imani da cewa musulunci yana da buƙatar a shigo da mutane da ƙarfi ba. Mun faɗa na yaren Shahid Mutahhari, musulunci ma'anar shi yana nuna bai karɓar a cewa a shigo da mutum da shi a ƙarfi. Ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda musulunci yana nufin ka sallama ma Allah, ka yi addini saboda Allah. Ma damar ana so ka sallama ma Allah, wannan ba ƙarfi zai sa ka sallama ba. Ana so ka yi addinin nan saboda Allah, wannan ƙarfi ba zai taɓa sa mutum ya yi ba. Saboda haka ƙarfi sa mutum ya yi aƙidantu da wata aƙida ko ya aikata wani abu da ƙarfi da hanyoyin tsangwamawa, ba abin da yake samarwa illa menene? Munafukai. Waɗanda ba su yi imani da abu ba, amma saboda dalilin an cusa musu su yi haƙuri su ƙyale, wanda ba ya warware matsala ba ne, yana samar da munafukai ne. So asasan ba mu yi imani da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da ƙarfi gurin shigowa da mutane addini ba. Wannan yake nuna cewa yaƙoƙin nan, a ci gaba da yaƙi ba zai ba al'ummar musulmi damar kiran wasu zuwa ga musulunci da surar da wasu za su fahimci me suke so su yi su gane ba. Wanda ko da ba wannan cewa daidai lokacin ba za a iya kira ba, la za a yi, amma kada'an bai kai in ba a yaƙi ba. Saboda yaƙi kada'an yana haifar da matsalolin da daga baya akwai buƙata a warware su. Wanda daidai wannan lokacin da yaƙin Ahzab ya auku, al'ummar musulmi suna ƙoƙari ne ya za a yi su warware matsalolin da yaƙi ya bari a can baya, yaƙoƙin da aka yi a baya, tattalin arzikinsu musamman da ya zama sun dogara da noma ne, ya za a yi ya zama cewa sun bunƙasa tattalin arzikinsu. Musamman ko da yaushe akwai mutane kala-kala da suna kwatanta kyan tafiya ne da rashin kyanta da ya rayuwar masu ita suke ne. Wannan wata waƙi'iyya ce da duk yanda mutum ya so ya yi inkarinta sai ya tarar da cewa akwai ta. Musamman ma ko da yaushe wani abu da ƙalubale ne da muna da buƙatar mu yi la'akari da shi shine al'ummar musulmi muna faɗa miraran wata kiraran a ko da yaushe, musulunci shine mafita al'umma. Shine abin da zai kawo ma al'umma mafita. Mafitan nan ba wani musulmin da yake cewa musulunci zai kawo mafita ne iya a lahira, la, shine tsari mai kyau da in an bi shi rayuwa za ta yi kyau. Wannan babu shakka al'ummar musulmi in suna yi kaga su wasu za su ce wani abu ne musallam, bai da buƙatar wani hujja da dalili. Amma ɗayan ɓangaren zai ce to yanzu ku da kuke cewa musuluncin ne mafita, shekara ku nawa kuna musuluncin, ya aka yi bai baku mafitar ba? Wanda kaga ƙarshen akwai wani abu kuma shine waƙi'iya a ce la wallahi ba musuluncin ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam muke aiki da shi. Wannan kowa dole ya faɗi haka, tunda ba wanda zai ce rashin ci gaban mu yanzu, talaucin mu, rashin ilimin mu, rashin wayewa da al'umman musulmi suke fama da shi musulunci ya kawo. Ƙarshe sai dai a ce la wallahi ba mu yi aiki da musulunci da abin da ya kawo. Me nake so in ce, shi dole ya zama cewa tunani al'umman musulmi a wancan lokacin ya za a yi su bunƙasa harkar nomansu da tattalin arzikinsu yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am, gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai zama na cewa kun ɗora inda kuka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta.
Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan ma'aiki mai tsira da aminci, ko in ce maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke tattauna mana akan abin da ya shafi yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Muna fatan kasancewar ku tare da mu a cikin wannan shiri na ku ne insha Allah har zuwa ƙarshen shi. Akramakumullah, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi dora inda suka Na'am.
To ina ƙoƙari ne ya zama na yi ishara ya zuwa ga wata nukta da a wani lokaci mukan gafala da ita, wanda kuma tana da tasiri a gurin wasu su yi mana hukunci, musamman masu waɗanda ake rayuwa da su mutane ne kala-kala.
Na'am.
Akwai wanda shi abin da ya dame shi zahirin halin da kuke ciki, wanda ina so in ce al'ummar musulmi suna da buƙatar inganta tattalin arzikinsu a wannan lokacin, ko da kuwa saboda su tabbatar da cewa musulunci shine mafita ga al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Balantana ma ɗabi'ar ɗan adam tana hukunta mishi cewa ya inganta tattalin arzikin shi, ma damar ƙwaƙwalwar shi tana aiki. Wannan dole ya ba abin da yake da alaƙa da tattalin arzikin shi ƙima mai muhimmancin gaske gaske.
Na'am.
Muhimmi al'ummar musulmi daidai wannan lokacin suna ganin cewa an kawo wata gaba da za mu iya ƙoƙari mu inganta tattalin arzikinmu. Abubuwan da suka auku na yaƙi da matsalolin da ya biyo baya yanzu fursa ce da faraga da za mu iya warware waɗannan matsaloli ɗin.
Na'am.
A daidai wannan lokacin su kuma mushrikai, ko kuma mu ce maƙiya musulunci, suna ganin cewa al'umman musulmi daidai da wannan gabar da ake, in aka bar su to zai zama cewa ɗan marayan zaki ne da nan gaba zai gagare su. Saboda haka akwai buƙatar daidai wannan gaba ɗin A yi gayya a murƙushe su.
A murƙushe shi. Na'am.
Wannan wani abu ne da a bisa ɗabi'a zai haifar ma da zai sama ma da al'umman musulmi wani sabon tsari, wani sabon yanayi, zai kai su cikin wata sabuwar marhala in sahhat ta'bir.
Marhala.
Saboda haka wannan fatan da al'umman musulmi suke yi na cewa yanzu za a warware matsaloli da ake fama da su, za a inganta tattalin arziki, musulunci zai numfasa ya samu hanyar shiga cikin al'umma da sura mai kyau ta hanyar kira bil hikmati wal mau'izatil hasana da jidali bil ahsan, sai ya zama cewa yanzu ga wani sabon yanayi na yaƙi ya shigo su wanda ya bambanta da duk abin da ya auku a baya.
Na'am.
Wanda wannan shi ma nafsiyan yana da tasiri a rayuwar duk wani da yake ƙoƙarin assasa abu ko ci gaba, yana ganin cewa yanzu faraga ta samu na warware matsala, kuma lokaci guda sai wani abu da ya zo da ya fi abubuwan da suka zo a baya.
Na'am.
Wannan sai ya zama yaƙin Ahzab ya zo ya ƙara tsananta al'amura ne, alhaqqu wal insaf. Sannan waɗanda suka samar da yaƙin Ahzab ɗin sun samar da shi da surar da ba wai kawai iya al'ummar musulmi ba su saba fuskantar irin wannan ba. A wannan mandaka yankin da ake rayuwa wani abu ne da za a iya cewa ba a saba ganin shi da wannan sura da wannan gayya ɗin ba. Saboda ƙabiloli ne mabambanta da addinai mabambanta da al'umma mabambanta. Saboda haka sun yi iya ƙoƙari, za ka iya cewa waɗannan waɗanda suke rayuwa a jazirar Larabawa da ma wajenta sun haɗa kai cewa Suna da buƙatar su kawar da musulunci ko kuma su kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waɗanda suke tare da shi, wanda nan gaba za mu zo mai ishara da halilat ɗin da malamai suka yi. Wannan abin a bisa lissafi na hankali dole ya zama haɗarin shi yana da girma a gurin al'ummar musulmi, kama daga abin da yake da alaƙa da abin da ya shafi yaƙi da tsari, kuma sun yi shi da surar da za ka iya cewa ta kowace fuska sun tunkaro al'ummar musulmi. Wanda wasu malamai sukan kafa hujja da aya alkur'anin da take cewa idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, ta ko'ina. Wanda in kai la'akari da al'umman musulmi a wannan lokacin, adadinsu ba za ka iya ƙyasta shi da adadin waɗanda suka so yaƙar su ba. Shiri da na maƙiyan suke da shi nesa ko a kusa ba za ka iya haɗa shi da shirin da al'umman musulmi suka yi ba.
haɗa shi da na
Daidai wannan lokacin akwai matsala da ake fama da ita da waƙi'iya ce cewa al'umman musulmi ba su da wani abu ƙwaya ɗaya, kalma ɗaya da za ta haɗa su in ba musulunci ba. Tunda fuskantar babban haɗari yana da buƙatar wani abu da zai ƙarfafa al'umma gurin fuskantar shi. Babban abin da yake cikin jigon abubuwan da suke sa mutum ya dake ya fuskanci haɗari a wancan lokacin, in ka kalli al'umman musulmi za ka ga ba su da shi. Abu ɗaya ne al'umman musulmi suke da shi, shine imani. Imani ɗinnan kuma hawa-hawa ne na al'umma. Al'ummar da suka karɓi musulunci ɗinnan hawa-hawa ne imaninsu. Wannan kuma ɗabi'a ce ta duk wani abu da yake sabo. Daidai wannan lokacin a cewa ana da buƙatar a samu muminai waɗanda gudan masu yawa da suke a daraja ta farko da fahimta iri ɗaya, wani abu ne da a baki za a iya, wani zai iya faɗa haka, amma waƙi'in tarihi yana nuna cewa la, ba zai yi ba. Kamar yadda ɗabi'ar ɗan adam, Allahumma illa sai za mu kaddara cewa al'umma a wancan lokacin ba irin ba wannan ɗabi'ar da muka sani da ɗan adam ba ne, wannan kuma dalili bai taimakon shi, dole ya zama akwai bambancin imani. Wannan ya sa muke da wata ƙa'ida zaunanna a musulunci: umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim. So kuma fahimta bayan da za a yi ta zama iri ɗaya. Saboda haka daidai wannan lokacin ga matsaloli na yau da kullum da ake fama da su, ga matsalolin da yaƙi ya bari, ga shi akwai wani abu ƙwaya ɗaya da zai haɗa al'ummar musulmi, shine musulunci. Musuluncin nan shi kuma fahimtar mutane da shi da imaninsu Ya sha bamban.
ya sha bambam.
Zaka kuma har a yanzu, ba wai iya wancan lokacin ba, har a yanzu zaka ga wani imanin shi zaka iya cewa ya kai 100%, wani zaka ga 80 cikin 100 ne, wani 60 cikin 100, 50 cikin 100. Wannan kuma ba iya musulunci ba, ko menene ba, yana da wahala ka samu wani abu ka tara al'umma wai ka ce ga su yanda suka karɓe shi da yanda suka fahimce shi da yanda suka yi imani da shi mustawa ɗaya ne. Ɗan adam ɗin da muka sani, in dai za a tara 'yan adam ne da yawa, to dole sai ya zama hawa hawa ne, marahil marahil ne. Saboda haka wani abu ne da zai zama cewa ya ƙara aƙada da ƙara cura al'amari, tunda shi in aka ce mutane ne masu ƙabiloli mabambanta, masu mustawa tafi abin gan rayuwa mabambanta, ɗabi'a in aka ce ga wani abu ya haɗa mutane, akwai buƙatar a samu wani abu da shi ne kowa zai iya fahimta shi da sura mai kyau ɗin da za a iya amfani da wannan gurin warware matsala. Wanda a wancan lokacin babban abin da yake warware matsala shine ƙabilanci. Al'umman musulmi kuma ba wannan maganar ƙabilanci a ciki, ƙabiloli ne mabambanta. Abu ɗaya ne ya rage, shine imani. Imani ɗin nan kuma musulunci bai gama Kammaluwa ba, balantana a ce komai da komai yanzu ya gama daidaituwa, an gama tarbiyyar mutane. La, yanzu musuluncin Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana shi. Wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama al'amura sun zama cewa ya zo ma al'umman musulmi da sura da ba su saba ganin irinta ba, kuma a yanayin da ba sa buƙatuwa ya zuwa ga yaƙi.
Na'am.
Yanayi ne da yana da buƙatar su magance matsaloli na cikin gida. Matsaloli na cikin gida a nan da nake ishara da nuni a kai, ba wannan cewa ga kila wani yana so ya hargitsa musulunci, ilalala. Shi ɗabi'ar yaƙi in aka ce an yi shi fa, so dole sai ya bar matsaloli. Mafi ƙaranci za a samu waɗanda mazajensu sun yi shahada. Ƙa'ida shine ya za a yi ta'amuli da gogayya da su. ‘Ya'ya zai iya yiwuwa wani yanzu ya shahidi ne mai rai, da sauran abubuwan da za su biyo a baya.
Wanda suka rasa dukiyoyinsu, ya za a taimaka musu don su ƙara tabbata a musulunci.
Wanda suka rasa dukiyoyinsu. Babban abin da al'umman Madina suka dogara da shi noma ne. Ana yaƙi, kaga ba magana a tafi a yi noma. To yanzu tun da ba a yi noma ba, abincin da ake da shi ya wadatar da sura mai kyau ko bai wadatar ba? Ya za a yi a samar da abincin da ba za a fuskanci matsaloli ba? Wannan hisabi da abin da yake da alaka da wannan iya wannan, ba wai ina so in ce akwai wasu matsaloli ba ne. La, wannan munafukai dama akwai su, wannan musallam ne akwai su, ba wani iskali, ba wani shubha akan cewa akwai su. Kuma musuluncin nan har ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya gama kammala shi, har ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, ana ma akwai su. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hutar da shi cewa har a cikin Madina akwai su, kuma ba ma buƙatar ka nemi sanin su, saboda ka nemi sanin su hana tafiya zai. So shi matsalar munafiki ba a warware ta fa. Wani duk yanda aka yi fa sai ya wanzu fa. Musamman ma munafukan gasken sun fi yin abin da shi ake so, saboda a yarda da cewa su mutanen kirki ne. Almuhimmu ni ba wannan bahasin nake ba. Ɗabi'a ta rayuwa tana hukunta cewa akwai matsalolin da za su bijiro da al'umman musulmi suna da buƙatar su warware su. Kuma warware matsaloli wani lokaci yana da buƙatar a samu faraga, saboda wani lokaci ba wai tunani ba ne. La, wani abu yana da buƙatar a yi aiki ne a aikace, ya za a yi ya zama cewa an warware shi. Ana aiki kuma yana da buƙatar a samu yanayin da zai ba da dama a yi aiki a cikin natsuwa, ba yanayi na yaƙi ba. Wannan abin da yake da alaƙa da na ƙoƙari in suranta sura da a taƙaice na yaushe ne a waɗannan makiya musulunci ɗin suka biji Roma da al'umman musulmi yaƙi ɗin Ahzab.
Na'am.
A dunkule zan fara ishara da nuni da a wasu an abubuwa da suke da alaƙa da yaƙin kafin ya zo in kawo tahalilin da malamai suka yi.
Na'am.
Yaƙin Ahzab yaƙi ne da za a ce Larabawa da Yahudawa a dunkule suka haɗin kai, suka haɗa kai da sunan a yaƙi Madina.
Na'am.
A kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farkon al'amari da waɗanda suke tare da shi. Duk da wasu malamai sun kawo dalilan su cewa la, shi Ƙuraishawan da Yahudawan ba wai suna so duk wanda yake Madinar su kawar da su ba fa. La, akwai mutanen da suke ganin su ne in sun kawar da su matsala ta warware automatikiya.
Na'am.
Wani abu ne da malamai sun kai ruwa rana. La, za ka iya cewa abin da masu tankaɗe da rairaya suka tafi a kai shine ya auku a shekara ta 4 bayan hijira a watan Shawwal.
Na'am.
Sun kawo dalilansu na cewa a wannan lokacin ya auku, sannan kuma da cewa a watan Shawwal. Adadi ɗin Ahzab ɗin wasu ɓangarori ne da na mutane da addinai da kabiloli da suka haɗu suka ba da wannan Ahzab ɗin. Wannan yasa za ka iya cewa a Alƙur'anance aka kira shi da Ahzab. Wanda wani lokaci za ka ji ana ce mai yaƙin Khandaq.
Khandaq.
Almuhimmu za ka iya cewa ƙada'an ƙadarul mutayakkan mafi ƙaranci ka ce sojojin makiya sun kai 10,000.
Na'am.
Wasu malamai suna ishara la sun fi 10,000 ba, sun kai 20,000 da wani abu. Da abubuwan da suke buƙata na kayan yaƙi da zai taimaka musu suna da shi. Alhali al'umman musulmi da za su kare Madina a wannan surar ba su wuce mutum 900 ba kamar yadda wasu suke faɗa.
Ƙasa da 1,000 kenan.
Kaga wanda mutum 900 za su fuskanci mafi ƙaranci ka ce 10,000.
mutum 10,000
Wannan wani abu ne da a ɗabi'a in ka kalle shi za ka ga yana da girman gasken gaske. Illa a dunkule da awa farko da abin da muka yi imani da shi nan gaba zan zo ambata, wanda bayan an zo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya ba da shawarar cewa a gina wannan khandak ɗin. Ba wai Salman al-Farisi ya ba da ba gaskiya Lala, ma'aiki ne da kanshi.
kamar yadda ake cewa.
Wasu ruwayoyin ma a makarantarmu suna nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci ma'aiki da ya yi wannan aiki ɗin kai tsaye. Illa Salman yana da rawar da ya taka a nan, shine ya fahimtar da sahabbai me falsafa, me hikimar wannan aikin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so yi. Amma mu ba mu yi imani da cewa wai shi ya kawo wannan shawara din bala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarnin Allah ya ba ce ai algina shi aikin Salmani da yayi ya gaya ma sauran sahabbai fa'idar wannan aiki din, musamman da ya zama ya rayu a wata yanki da suna da ci gaban da ya wuce na Larabawa. Ba kuma wannan wani abu ne sananne a duniyar duk wanda yake bibiya. Ba kuma iya wancan lokacin ba insafi har yanzu ba ka kwatanta yankin da Salmani ya fito da yankin Larabawa alhaku wal insafu. Muhimmi a ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a dunkule ya sa aka yi wannan. Illa me ya janyo in mutum ya janyo haɗa waɗannan ɓangarorin na ƙabilu mabambanta da Quraysh, Larabawa da Yahudawa na ayaki al'umman musulmi. Wannan kabi abin da ya zo a tuwar tarihi tunane ne da Yahudawa su suka ƙirƙire shi.
Wannan Ahzab ɗin.
Eh, wannan Ahzab, tunanin a haɗe da wannan sura a zo a yaƙi musulmai tunane ne da Yahudawa suka ƙirƙira. Ba wai Larabawan wannan yankin suka ga ya kamata su yi wannan, lala, tunane ne na Yahudawan suka samar da shi cewa akwai buƙatar a yi wannan haɗewa ɗin. Kuma suka bi hanyoyi da za su iya samar da wannan haɗi ɗin. Duk da daidai wannan lokaci ɗin za ka iya cewa suna da alaƙa da zamantakewa da yarjejeniya ta zaman lafiya da al'umman musulmi.
Na'am, su Yahudawa kenan.
su Yahudawa. Illa suna da buƙatar su samar da wannan, wanda nan gaba zan yi ishara da nuni, wanda in ka dunkule al'amarin suka je suka samu Ƙuraishawan Makka suka yi musu tayin gafa abin da muke gani ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfi a kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Sufyan yake cewa muna maraba da soyayya, muna maraba da lalai da duk wani da zai kama musu gurin ƙiyayya da ma'aiki.
Musamman la'akari da cewa an murƙushe su a Badar, sun gwaggwada misali ga Uhud ita ma, su wannan zai zama wani dama gare su kenan na ƙarin ƙarfi domin murƙushe
Sosai. Ƙari akan wannan, ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa Yahudawan su yi wannan, suna ganin cewa a Uhudu an yi kuskure ne. Da sun kama ma mushrikan Makka da tuna an warware matsala al'umman musulmi, tunda a Uhud din har an kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ƙari akan wannan, 'yan uwansu Bani Nadir da wasu suka koma ya zuwa gare su, shi ma wannan ya taimaka gurin cewa suna da buƙatar a fito a girgije duk wani abu da yake da alaƙa da ma'aiki, a kawar da shi, sannan a kawar da, in sahhat ta'bir, a kawar da family ɗin ma'aiki ga baki ɗaya. Illa nan gaba zan yi bayanin me yasa malamanmu suke cewa hadafinsu shine kawar da ma'aiki da Banu Abdulmuttalib.
Na'am.
Kawar da su abin nan, saboda nan gaba zan yi ishara, su ce suna so su kawar da al'umman musulmi, su cire tushen duk wani musulmi da yake tare da ma'aiki a wancan lokacin. Sun sani za su samar da wani yaƙi ne da har duniya ta tashi ba za a daina ba, saboda Balarabe yana bin jini. So amma yanzu Banu Hashim, in suka ce za su kawar da Banu Hashim, wani abu ne mai sauƙi, ya fi musu sauƙi a kan su ce za su yi taro kawar da ɗan kowace ƙabila a cikin ƙabilun al'umman musulmi da suke a Madina. Wannan yana nuna za su yi wani yaƙi ne da har duniya ta tashi ba za a daina ba, tunda ana gadon jini. Amma in suka ɗauki iya ƙabilar ma'aiki suka ce su suke so su kawar, wannan zai haƙƙaƙa musu hadafinsu na warware abin da suke so warware.
Na'am.
A dunkule, suka kawo musu wannan fikirar cewa akwai buƙatar su haɗa ƙarfe da ƙarfi a kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a girgije tsatso da tushen Banu Hashim gabaki ɗaya, ko Bani Abdulmuttalib a yi wurgi da shi.
Na'am.
Wannan Ƙuraishawan Makka suka ga suna da buƙatar su samu wani abu da za su samu natsuwa da cewa Yahuda wannan da suka kawo musu wannan tayi ɗin da gaske suke yi, ba kila shigo-shigo ba zurfi za su yi musu Wannan yasa suka ƙulla yarjejeniya, bal wasu nassoshin a tarihi suna ishara da nuni sun gaya musu sai sun zo sun yi bauta ma gumakansu ko sun yi wani abu dai da yana da alaƙa da abin da Ƙurayshawan Makka suka yi imani da shi a wannan lokacin, wanda zai tabbatar da cewa ba yaudararsu za su yi ba.
Suke musu ba. Na'am.
Wannan yasa suka ce musu ba su da matsala a shiga a cikin abin kyallen Ka'aba a yi yarjejeniya. Suka kulle yarjejeniya a kan cewa ba maganar ba gudu ba ja da baya, ko da mutum ɗaya in sa hatta abir ya rage ba za a juya ba, zai tsaya har sai an haƙƙaƙa manufa da hadafi na kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waɗanda suke tare da shi.
To zai tsaya. Wannan hadafin. Na'am.
Ƙari akan wannan, sai ya zama su Abu Sufyan suna ganin kamar wata dama ce, tunda Yahudawa suna ɗaya daga cikin ma'abuta littafi, ma'abuta ilimi. To suka ga yanzu kamar dama ce a gurin su da za su yi amfani da ita su nuna ma mazauna garin Makka cewa wannan abin da kuke na bautar gumaka fa, har da waɗanda suke su ne ma'abuta ilimi, ma'abuta littafi, waɗanda aka aiko musu annabawa a can, to sun fasan cewa wannan abin da kuke yi daidai ne. Wannan yasa suka nemi ahlul yahudawan a wannan lokacin su ƙarfafa abin da Ƙuraishawa ɗin suke a kai ta hanyar tambayar su cewa wannan abin da suke yi na bautar gumaka shine sawaba da daidai ko abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kira ya zuwa gare shi.
Na'am.
Wannan a dunkule suka ƙarfafa su ce musu kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, su ku ne akan daidai, ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am.
Wanda wasu malamai suke cewa wannan yana da alaka da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila.
Na'am.
Suka ce ishara ce ya zuwa ga wannan. Almuhimmu, suka yi ƙoƙari cewa za su tattara mutane ƙabiloli mabambanta, kuma za su ba da dukiya da za ta ƙara taimakawa a gurin yin aiki ɗin. Tunda waɗanda aka tattara akwai waɗanda hikidi da ƙiyayya da gaba da ƙullata kan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito da su. Akwai waɗanda kuma menene kuɗi aka ba su da dukiya aka ba su cewa su fito su yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya janyo Aka samar da waɗannan ahzab ɗin.
Na'am.
Amma fashin bakin da malamai suka yi akan daidai da nasoshin tarihi da suka zo, menene hadafi da ake so ya zama cewa an haƙƙaƙa shi a wannan yaƙi ɗin?
Na'am. Na'am.
Wanda muka kalli nasoshi da abubuwan tarihi da aka rubuta aka dawwana, za mu ga cewa ana ishara da nuni da cewa ana ƙoƙari ne ya zama cewa an kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da waɗanda suke tare da shi.
Na'am.
Wannan ne ya janyo, ko mu ce shi ne hadafi. Illa me ya janyo a yi wannan ittifakin kafin mu zo bahasi akan hadafi.
Hadafi.
Yahudawa tunda suna kusa da cakuɗe da al'umman musulmi in sahha ta'bir da kusa da Madina,
Na'am.
sun fi sauran Qurayshawan sanin ina ne ƙarfin al'umman musulmi yake,
Na'am.
iya ina ne yaɗuwar musuluncin yake. Wanda kuma sun sani cewa yaɗuwar musulunci da surar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi ba maslahar su a abin da suka gina a kan shi, musamman da ya zama a wannan yanki ɗin da wannan ɓangaren suna da tasiri.
Na'am.
Kuma ɗabi'ar su ce duk gurin da suka zauna sukan yi ƙoƙari ya zama wasu muhimman abubuwa a hannunsu suke. Ko da ko a zahiri ba a ganin suna hannunsu, amma fil waƙi wa nafsal amri zai bayyana cewa menene yana su suke tafiyar da shi.
Suna hannunsu, wala Allah su suke tafiyar da su. Na'am, kafata malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai zama na cewa su malam sun ɗora daga inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan maudu'in mu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai. Su malam suna tattauna mana ne akan abin da ya shafi wato yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da karɓa sakonninku. Muna fatan kasancewarku tare da mu insha Allahu har izuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
So shi Malam Shamsu, muna ƙoƙari ne mu bayyana abin da ya kawo wannan ittifaki ɗin da wannan haɗin da suka yi, wanda kuma duk mutumin da ya bibiyi abubuwan da malamai suka ruwaita a tarihi zai kai ya zuwa ga wannan natija, musamman da ya zama a wannan yaƙi ɗin ba su sanya mishi wata riga ba, sun fito ne kawai a fili.
Yaƙi.
Wannan wani abu ne da ko a yanzu a wannan zamanin, don mai bibiyar abubuwa na siyasa a duniya wani lokaci zai ga sai an ɗauki shekaru wani abu ana sa mai riga, amma rana watan lokaci zai zo kuma za su fito su bayyana haƙiƙanin me yasa suke yin abin da suke. Wannan yana da misalsalai masu yawan gasken gaske.
Na'am.
A rayuwa ta ƙasashe akwai shi, don mai bibiyar siyasar duniya a wani lokaci za ka ga za a zo a samu wani abu da akwai ruɗan mutane a ciki. Ya ce eh wallahi ɗancin ɗan adam, ‘yancin mata, dimokuraɗiyya, ila akirul ƙa'ima, wanda wannan kaga abin da ake ƙoƙari a bayyana mutane, amma fil waqi wa nafsal amri duk rigimar da suke suna so kawai waɗanda suke rigima da su su dawo ƙarƙashin biyayyarsu da ɗa'a su ne, ba wani abu ba.
Wani abu
Wannan wani abu ne da kuma Masu jabbirai a duniya sun saba wannan, sawa'un jabbirai na duniya ne ko na ƙasa ne ko na unguwa ko na jiha ko na cikin gida. Wani lokaci za ka ga jabberin cikin gida, in aka samu wani ya taso yana ƙoƙarin a gyara al'amura a cikin gidan, so ba zai fito kai tsaye ya ce yana so ya girgiza jabberanci na ba ne fa. Dole ya samu wasu anawin da yake amfani da su, wanda ma al'asafi shadid wani lokaci za ka ga har da al'umman musulmi din suna amfani da anawin din. Wanda in ka kalli abin da suke la ka ga la wallahi ba wannan unwanin ne muhimmi ba, la kawai akwai wani abu da yake maslaha ce shakhsiyya ta su muhimmi. Daidai wannan lokacin Yahudawa suna ganin cewa maslahohinsu suna ƙarƙashin haɗari ba. Wannan abin da suke raddadawa tun wancan zamanin har yau ba su daina raddada shi ba, na su ne tsatso zaɓaɓɓe da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. Musulunci yana so ya zama ya girgije shi, ya wurgi da shi. Wani lokaci ta hanyar bayyana hakikanin abubuwa ya suka auku da kuma ƙa'idar da musulunci ya kawo, inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka ba wani bambanci tsakanin balarabe da ba ajami, balantana aje ya zuwa ga wanda jinin Yahudu yake gudana a jinin shi da wanda bila musulunci duk ba ruwan shi da waɗannan mawazin ɗin. Wanda su kuma akwai maslaha ɗinsu a ciki. Saboda haka watsuwar musulunci a gurinsu da yaɗuwar shi barazana ce da za ka girgiza matsayinsu, bal har da abubuwan da suka yi imani da su. Saboda haka barazana ce ta abin da suka yi imani, barazana ce ta abin da suka ikon da suke da shi a wannan guri ɗin. Saboda haka zuciyarsu sai ya zama cewa tana ƙuna da hikidi. Saboda haka suka ga cewa suna da buƙatar su ƙalla alaƙoƙi mabambanta na gurin warware wannan matsala ɗin. Kamar yadda kuma suna so ya zama cewa sun ɗauki fansar wasu abubuwa da sakamakon warware alkawari da mutanensu suka yi ya biyo baya, suna so ya zama yanzu sun fansar da sun ɗauki wannan fansa ɗin. Ta yadda za ka iya cewa a gurin wannan yaƙi ɗin, wannan tahalilin da malamai suke yi na hikidinsu da ƙullatar zuci wani abu ne da a bayyane. Wannan yasa suka ce hadafi shine kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa suka ga suna da buƙatar su bi hanyoyi da za su gamsar da ƙabilolin Larabawa. Ta yadda za ka ce in ka ɗauki su Yahudawan da aka yi wannan yaƙin da su, suna da masalihu ne na ƙashin kansu da suke so su warware. Wani lokaci masalihu na aƙida, wani lokaci kuma masalihu na
tattalin arziki,
tattalin arziki da zamantakewa da na siyasa da abin da ya kama da wannan. Muka zo muka kalli mushrikan Makka, za mu ga cewa su ma suna da nasu maslahohi na ƙashin kansu da za su haƙƙaƙa a kai. Illa ƙiyayyar Yahudawa da hikidinsu a kan musulunci da al'ummar musulmi to ya fi na wannan mushrikan Makka ɗin. Tare da dalilai suna hukunta cewa abin da yake da alaƙa da manzanni na sama da ake aikowa sun fi Larabawa nesa babu kusa sani. Bal daidai da nasoshi na addini yana nuna cewa duk abin da yake da alaƙa da sifofin ma'aiki wani abu ne da sun san shi. Ba su jahilci wannan ba. Muhimmi a nufuzi da shigar da yaduwar musulunci zai taɓa masu waɗannan maslahohinsu na aƙida da maslahohinsu na siyasa da zamantakewa da tattalin arziki ila akhirar ƙa'ima. Mushrikan Makka Su me ya dame su shine sum'a ɗinsu, ma'ul wajahi ɗinsu, mutuncinsu in sa hatta a biyar da haibarsu da suke da ita, ya zama cewa sun dawo da ita, musamman ma na abubuwan da suka auku.
Muna da kira ga
Ba mu da matsala, lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kiran namu ya katse, muna fata insha Allahu za a ƙara gwada kira ɗin. Namu gafarta malam.
Saboda haka wannan zai zama cewa su wannan hikidin nasu da ƙiyayyarsu da suke da ita da ƙoƙarin su nuna ba a yi musu wasa da dawowa da taurin kai ɗinsu in sa hatta biyar da ɗagawa, suna ganin cewa in muka karɓi wannan fikira da wannan tunanin da Yahudawa suka zo da shi, zai taimaka musu gurin menene su haƙƙaƙa wannan hadafin nasu su dawo da shi. Illa kawai in kai kiyasin shi da Yahudawan da suke a wancan lokacin, zaka ga nesa ko a kusa a sanin mushirikan Makka da ma'aiki da gaske cikinsu ya taso, kuma sun ga mu'ujizoji da sauransu.
Muna da kira, gafarta malam. To kiran namu ya ƙara katsewa. Muna fata insha Allah za a ƙara gwada kira, in kuma wala Allah daga gare mu ne matsala ce ta fanni, muna fatan za a gyara ta insha Allah. Muna godiya sosai ga wanda suke ƙoƙarin kira ɗin, kiran yana yankewa. Gafarta malam, muna da sako haka kamun ɗorawa. Yana cewa salam Malam Shamsu, barka da warhaka, a gaida min da Malam Judi, Allah shi ƙara hasken makaranta. Sannan don Allah a turo min da audio na yaƙin Uhudu daga na farko har na ƙarshe. Na gode, dan Sokoto. Wannan suna
Wannan in mun tashi zai iya sake turo da saƙo.
Na'am.
In ya turo zai zama cewa masu kulawa din za su tura mishi insha Allah.
Na'am, insha Allah.
Yawa, shi me nake so in faɗa shin sanin Yahudawa da ma'aiki a haka suka kau da kai ga sanin su sakamakon hikidi la mushkila lokacin su ne malam.
Muna da waya ga Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kaman mun rasa wannan kiran ma, kamar yadda na ambata cewa muna godiya ga masu ƙoƙarin kira ɗin, kuma muna fata za a ƙara gwadawa. Wala Allah akwai mushkila na network, kamar yadda kuma muke fatan idan matsala ce ta fanni daga gare mu, insha Allah za a yi ƙoƙarin gyarawa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Gafarta malam, insha Allah Allah kuma ya ci.
To, me nake so in ce, hikidi da ƙullatar Yahudawa ta wuce ta mushrikan Makka akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Alhali kuma su sun fi Ƙuraishawa sanin duk wani alamomi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sanin sairin yanda kiran annabawa alaihi salam yake.
Na'am.
Saboda haka hawa-hawa ne. Yahudawa ƙullatarsu nesa babu ko kusa ta fita mushrikan Makka. Mushrikan Makka ƙullatarsu nesa babu ko kusa ta fita sauran ƙabilun da aka tattara.
Na'am.
Saboda wani ba'alin na ƙabilun da aka tattara shi ba abin da ya dame shi, abin duniya ne ya dame shi.
Na'am.
Kuɗin da Yahudawan suka ce za su bada ne na 1/3 abin da suke samu. Wannan shi yasa wasu suka ga akwai buƙatar su shigo cikin wannan ƙawance ɗin ko kuma cikin wannan hizbobi ɗin da suka zo yaƙar musulunci.
Na'am.
Abin da na yi ishara da shi a maganar da nake yi shine hadafi. Za ka ga malaman sukan kawo cewa shine kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da waɗanda suke tare da shi.
Na'am.
La'anan a wasu malaman sun yi Ishara da nuni da cewa wannan ba zai zama hadafinsu na hakika ne ba insafi.
Na'am.
Da cewa wai da ma'anar da tashin farko za a fahimci shi shine kawar da ma'aiki da duk waɗanda suke tare da su. Ka ce ba duka suke so su jirjige asalinsu ba, tunda da a ce kawai mujarradin a kisa ne, la suna so su daga asali, daga reshi, daga jijiyoyin al'amarin su tattasge shi, ta yadda zai zama cewa sun warware matsala a mahangarsu gabaki ɗaya.
Na'am.
Wanda yake nuna cewa daidai da lissafin wancan zamani ɗin, a cewa suna so dukkan waɗanda suke tare da ma'aiki la mushkila malam.
Muna da kira, gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Akramakallah, barka da yamma.
Na'am, sannun ku dai.
To barka ka dai malam.
Na'am, bismillah su malam na jin ku.
Ina gajiya.
To alhamdulillah malam.
Ya aiki?
To alhamdulillah.
Hello, ya aiki?
To alhamdulillah malam, muna mun gode Allah.
Sunana Abdullahi Mai Blouse daga jihar Nasarawa, Kefin Ɗanya Musa.
Na'am, Malam Abdullahi mai blouse, bismillah su malam na jin ku.
To ma
Yawa, ina gaishe da Malam Shamsu mai gabatarwa tare da Malam Judi.
Na'am, muna godiya sosai, sannun ku.
to na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Allah, ina da tambaya ne.
To bismillah malam.
To bismillah malam na jin ku.
To a mutanen da ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya yarjejeniya da su a Madina, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci. To mutanen da suka yi gangamin Ahzab za su zo su yaƙi ma'aiki mai tsira da amincin Allah. Yahudawa ne dukkaninsu ko kuma har da Kiristoci sun ba su goyon baya akan cewa za su zo su yaƙi ma'aiki mai tsira da amincin Allah? Shi ne nake son sani, domin an ce mana akwai Yahudawa da suka yi yarjejeniya da ma'aiki a su ma Kiristocin sun goyi da bayan wannan gangamin ko kuma ba su goyi da bayan shi. Da fatan Allah ya sa tashi lafiya. Na gode, Allah saka da alheri.
Ya Allah. Ya Allah, muna godiya sosai, insha Allah su malam sun ji tambayar ku kuma insha Allah za su amsa.
Madalla. Sai an jima.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam, ina ga tambayar tasu ai ta bayyana.
Sosai ta bayyana insha Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara bayyana a hankali a hankali cewa ma'abuta addinai ɗin su wane ne.
Na'am.
Illa kawai zuwa yanzu za ka ce asasin fikira ɗin ta Yahudawan ce gaskiya,
Mm. Mm.
kuma sun nemi taimakon mushrikan Makka ne da sauran Larabawan da suke a wannan area ɗin.
Mm. Mm.
Ta yanda insha Allahu a hankali a hankali za mu ƙara bayyana matlabi ɗin su wane ne da wane ne, tunda sun an faɗi ƙabilu ɗin da kuma guraren da suka tsaya.
Na'am.
Illa dai tashin farko
Mun samu wani kira, duk da kiran ya yanke, muna fata za a ƙara gwada shi kira da insha Allah, kuma muna godiya. Na'am, gafarta malam.
illa kawai tashin farko za ka ce la Yahudawa ne da ƙabilolin Larabawa.
Mm. A dunkule.
Illa kawai wannan a dunƙule. Illa a shigo da Kiristoci a ciki wani abu ne da yana da buƙatar a yi tankaɗe da rairaya. Illa ba ina korewa ba ne, la muna da rai da lafiya insha Allahu abin da bincike ya kai shi ya kai ne ya zuwa gare shi zan yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Na'am.
La fikira fikira ce ta Yahudawa kuma su suka shirya al'amarinsu.
Muna da kira, gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Afuwan, da wa muke magana?
Akram kallahu, ne muku barka da wannan lokaci da fatan alkhairi.
To malam, muna godiya sosai, sannunku da zuwa.
Masha Allah, kuna magana da Muhammad Al-Mushri daga Kano.
Na Malam Muhammad, bismillah su malam na jin ku.
Masha Allah, ina muku fatan alkhairi. Kawai ina yanzu na riski shirin ne na ce to bari in kira yi fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Allah sarki.
Muna jin daɗin shirin sosai, musamman yadda Sheikh Judi yake yi mana fashin baki akan duk wani abu da ya danganci addini.
Da kuma yake koya ƙara sa mana soyayyar Ahlul Baiti. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin malam, Allahumma amin.
Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya malam.
Muna godiya sosai Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi ya shek, a tashi lafiya.
Amin, amin. To masha Allah.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
Yawa, to insha Allah wasu abubuwan tunda yanzu muna shimfiɗa ne da kuma ƙoƙarin wasu muhimman abubuwa ɗin mai ishara da nuni, insha Allah hankula hankula zai ƙara bayyana a fili.
Na'am.
Hadafi da waɗannan Ahzab ɗin suke so su haƙƙaƙa a tashin farko shine kawar da ma'aiki da waɗanda suke tare da shi. Illa kawai mu a makarantarmu, kamar yadda ya zo daga Imam Ali alaihi salam da kuma lissafi da bin kwakwafi yake nunawa, ba wai suna so su kawar da su jijjige asalin dukan waɗanda suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, kama daga muhajirai ɗin zuwa Ausu da Khazraj ga baki ɗaya ba, saboda wani abu ne da a lissafi zai bar musu baya da kura. Wani aiki ne za su ɗauko wanda nan gaba zai haifar da gadon rigima, saboda sauran ƙabilu ɗin za su bi jinin ƙabilunsu. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yana cewa babban abin da suke so a wannan lokacin shine kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Banu Abdul Muttalib, ta yadda in suka jijjige suka iya kawar da su gabaki ɗaya, suka kawar da su kacokar, zai zama cewa abin da suke so su haƙƙaƙa na hadafi duk cikarsu sun haƙƙaƙa shi. Yahudawa sun kai ga natijar su. Ban san ko muna da kira ba.
Na'am, la, lokacinmu ne ya riga.
Ba mu da gaggawa, muna muƙaddima ne na shiga inna Allaha ma'as sabirin insha
Ya ƙare, na'am. Insha Allah, gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar muku da wannan shiri, muke muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.